Ki haƙuri ki bar ƙwalla, ki dai kawai kamala haula, ki sa lura cikin rayuwa, abin da ya zo ki bar damuwa. Walida, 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 walida. Komai yana da farko, kuma yana da ƙarshe. Walida, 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 walida.
Soyayya ce ta saka ni ba da iya ba.
An fito ana ta waƙe-waƙen da kaɗe-kaɗen ne?
Wallahi, Allah sarki maza gumbun dutse. Ina kunun wani ganawa. Gaskiya ina alfahari da kai mijina. Namijin mazaje gwarzo. Gaskiya na more miji.
Banna haka yar aljanna. Yanzu dai zan fita a mun kunu kafin na dawo.
An gama uban ƴatan.
Ni fa uban maza ne. Maza nake so ki haifa mun, namiji nake so ki haifa mun ba mace ba.
Insha Allah burinka zai cika, kaka damu. Kai dai kawai ka taya ni da addu'a.
Addu'a muna nan muna yi, sai dai mu ƙara. Ni zan fita.
To shikenan, Allah ya tsare min kai, a dawo lafiya. Allah ya bada sa'a.
Walida, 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 walida.
Mai gida, me ke faruwa ne kwana biyun nan? Na ga ba ka son ci abinci kwana biyun nan ne, wai me ke faru?
Za ta mutu.
Wace ce za ta mutu?
Matan nan za ta mutu.
Wace mata?
Na gaya miki matan nan za ta mutu.
Ni kana ce min matan nan za ta mutu, wace ce matar? Mai gida! Mai gida! Mai gida! Mai gida! Mai gida!
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Baiwar Allah, barka ne.
Yawwa.
Ya jikin?
Da sauƙi.
Allah ya sauke.
Amin.
Kamar na san ki da juna biyu.
Eh, na aiki ne.
Domin na koma gun da na ganki kwanaki ban same ki ba.
Na bar gurin ne bisa wasu dalilai. Amma ba wannan ba. Ka bani abinci.
Na?
Abinci.
Abinci? To bari na dawo. Jira na dawo. Wannan matar kwa lafiya? Na same ta a nan a zaune, ta ce in je in kawo mata abinci, na je na kawo abincin na dawo, ba ta nan. Kwanaki ma na same ta a can da ciki, na je na dawo ban same ta ba. Yanzu mun haɗu a nan na zo, ta ci abinci, na je kawo abinci, gashi na dawo ban same ta ba. Anya wannan matar mutum ce kuwa? Gaskiya akwai damuwa. Kai. Bari dai in ɗan lalleka ko tana wani wajen. Kai. Gaskiya akwai damuwa. Duk yadda aka yi wannan baiwar Allah ba mutum ba ce, domin na ganta a cikin kwanaki. Kuma duk yadda aka yi matan nan a wahala take, tana jin yunwa take ji, kuma ga abincin an kawo ba ta. Kai. Kukan jinjiri nake ji a nan. Akwai alamar kukan jinjiri.
Amma bari in je.
Da ke yayi.
Ai, wata duniya ce, ba abin da za mu ce da Allah sai dai godiya.
Gaskiya ne.
Ba abin da za mu ce da Allah sai dai godiya.
Wannan haka yake. Wato abokin yayi fa ko?
Ba abin da za mu ce da Allah sai dai godiya.
Tunanin da nake yi. A cikin ni'imomin aljanna akwai rake kuwa?
Su zuma, nama da sauran abubuwa, kai komai akwai fa aljanna. Abin da za ka nema ka rasa.
To kaga tun da aka samu su nama su zuma ai a samu rake.
Ai rake duniya ce.
Wallahi.
Kuma kayan daɗi. Allah ya sa mu shiga.
Da za a ɗauke ni mai ba da shawara. Ya zo garin nan an fara noman rake. Tabbas da na ba gwamnan shawara a jawo ruwan tiga ya zo garin na ringa mana noman rake.
Ai kaga irin ku ake nema.
Ai ƙwaƙwalwata tana ja.
Sosai ma.
Saboda ni in dai ba da shawara ne.
Ana zuwa gurin ka an gama.
Nan 'yan wasan Hausa ma suke zuwa suke neman shawara da.
Ai kuwa. Kaga da a ce kai a cikin 'yan siyasan nan kake. Kaga da duk wannan taɓarɓarewar tsaron da wannan 'yan ta'addan da ake fama da su, na san duk za ka magance su.
Allahu akbar. Ka tuna mu abin da yake damu na kuwa.
Ina sani.
Ranan nan muna zaune muna hira. Da ni da Sibo yaron nan. Ɗan gadama.
Nishan haka.
Shi. Muna hira.
Wannan.
Kawai an biyo wani ɓarawon kaji. Kaza ta to da gudu. Hai mutumin na shi akwai tsoro. Wato da ya fita da gudu. Kai ji na ce an kai shi asibitin da kowa.
A ware.
Ai gurin yana asibitin da kowa.
Haka yake da tsoro. Kaman zabo.
Kai. Yanzu so nake mu gama mu je mu ɗebe watan dawa.
Wai ni fa jariri nake gani a cikin ɗakin na, ina ka samo ta?
Kinga, ki dakata in miki bayani a hankali.
Har kai kana da wani bayani za ka mun yanzu in fahimta? Yanzu gidanmu zan tafi.
Idan ma dai kin tafi, ki sani jini na da naki ya haɗu. Don haka gara ma ki zauna mu samu fahimtar juna ni da ke.
Na ji duk bayananka, amma ka sani a cikin wannan harkan ba ruwana.
Kinga, ki tsaya in miki bayani. Aikin Allah za mu yi da taimako.
Aikin Allah kuma? Ai aikin Allah na riga na yi tunda na ɗau cikin ka, manna maka wanke-wanke, shara da wanki.
Amma in kika duba, za ki ga ba ta da uwa, ba ta da uba.
A'a, tana da uwa kuma tana da uba, tunda kai yanzu kai ne uwarta kuma kai ne ubanta.
Yanzu ke ba za ki tsaya mu riƙe yarinyar nan ko da madara ne mu shayar da ita ba?
A'a, sai dai ka ɗauke ta ka kai ta can gurin ƙanwarka. Ni ba ruwana.
Walida, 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 walida. To mu sani komai akwai Allah, to ki haƙuri ki bar ƙwalla, ki dai kawai kamala haula, ki sa lura cikin rayuwa, abin da ya zo ki bar damuwa. Walida, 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 walida. Komai yana da farko, kuma yana da ƙarshe. Walida, walida.
Za ka kawo, ka san fa itacen gidan nan ya ƙare.
So nake yaran nan su dawo, mu je dawo da su mu ɗebo domin yana nan a gefe na tara.
Gaskiya fa Ummi ba za ta je ba, domin ya kamata ka gane Ummi 'ya mace ce. In dai kana neman 'yan rakiya, sai dai ka tafi da Walida.
Ya kamata kina tausasa kalaman bakinki domin ni mijinki ne. Duk da dai yarinyar nan da ba mu muka haife ta ba.
Ko kusa ko alama, gaskiya ka canja kalamanka. Anya jirgi daban na mota daban.
Ke na fahimci ba a zaman lafiya da ke. Ba ki zan fita.
Abin da ya zo ki bar damuwa. Walida, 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 walida. Kuma yana da farko, kuma yana da ƙarshe. Walida, walida, walida.
Wato Jabir, jiya ka ce zan yi magana.
Wallahi ka san mu ɗin ne yanzu ba ma zama. Saboda ka san yanzu da mun yi magana sai a ce munafici ne, ƙarya muke yi. Yanzu kai ma gaskiyar na zo in gaya maka.
Haka nake ji wallahi. Domin daga kin gaskiya sai ɓata.
Wanda ka fahimta. Wa dama akan Walida ne tsuntuwa.
Har tsuntuwa kuma?
Ya walida yar wajen ka.
Duk tsabar idan na ka cin walida ya
Walida yar wajen ka ya.
Yanzu na ji magana.
To dama ina ganin Walida da wasu yara wanda ban yarda da tarbiyyarsu ba, ba su da tarbiyya, suna wasannin banza. To shi yasa nace bara in same ka da wuri-wuri dama domin ka tafkar hanci. Shi yasa nace ba zan yi ƙasa a gwiwa ba sai na zo na gaya maka domin ka tafkar hanci tun da wuri.
Gaskiya zan je na yi bincike.
Eh, ya kamata dai domin a yi tafkar hanci tun da wuri-wuri akan wannan.
Zan je na yi bincike.
Ya kamata.
Na gode.
Walida, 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 walida.
Ke ban da wulakanci sai da kika ɗauki Ummi kika kai ta makarantar su Walida? Kuma tsaba bakin ciki kika sa a saka ta aji ɗaya.
Au, wannan ne bakin cikin ka? Kai yanzu ko kunya ma ba ka ji?
Yadda Ummi take da uba, haka Walida take da uba. Yadda Ummi take da uwa, haka Walida take da uwa. Kuma kina tausasa kalaman bakin ki.
Ai to yanzu ta fara dan uwarta.
Ke ma dan uwarki. Mara mutunci, mara hankali.
Ni? Ni ka zaga? Gode wa Allah, kuma sai na ci uwar yarinyar nan in ta dawo cikin gidan.
Walida, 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 walida. To mu sani komai akwai Allah, to ki haƙuri.
Ke yanzu Walida don uwarki sai na shirya zan tafi makaranta sannan za ki shirya? To ki koma sai an yi 9 sannan za ki.
Ke Ummi.
Saboda kin ga kin yi tsawon ƙafa haka, shi yasa har kike jin za ka gaya min magana sarai.
To an faɗa ɗin me zaki, gidan ubanki ne ko gidan uwarki ne?
Ni ma ba haka na so ba, ƙaddara ce, kuma tana kan kowa.
Komai yana da farko, kuma yana da ƙarshe. Walida.
Ke wajen rashin kunya, Ummi tana magana ne kina magana ita sa rikice? Eh? To ki koma, ba za ki tafi makaranta yanzu ba sai a 9. Ga wanke-wanke na can, je ki ƙara samu. Ummi, Allah ya kiyaye, je ki makaranta. Ki dawo lafiya, ki koma ki je ki ajiye jaka ki ƙara samun aiki na.
To inna ki yi haƙuri.
Da haƙurin ta mutu sadakan nawa kika ba? Na ki wancan yi haƙuri, na ba haƙuri da gudu. Gobe ki ki ajiye jaka ki je ki mun aiki.
Walida, walida, walida.
Abokina, ni yau ban ga mutum ka ta albarka wata.
Ni kaina tunanin da nake yi kenan. Amma na samu labari. Zan baka labarin dukkanin abin da ya faru. Kada ka damu abokina. Zan baka labarin.
Abokina, Ga Ummi ta zo ta wuce. Amma me yasa Walida take zuwa a late ne?
Abokina, kai dai ka tsaya iya matsayinka. Ai tun daga haka akwai dalili. Sannan kuma ruwa baya tsami.
Walida, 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 walida. To mu sani komai akwai Allah, to ki haƙuri ki bar ƙwalla, ki dai kawai kamala haula, ki sa lura cikin rayuwa, abin da ya zo ki bar damuwa. Walida, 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 walida. Komai yana da farko, kuma yana da ƙarshe. Walida, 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 zo walida. Walida, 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 walida. To mu sani komai akwai Allah, to ki haƙuri ki bar ƙwalla, ki dai kawai kamala haula, ki sa lura cikin rayuwa, abin da ya zo ki bar damuwa. Walida, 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 walida. Komai yana da farko, kuma yana da ƙarshe. Walida, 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 zo walida. Walida, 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 walida. To mu sani komai akwai Allah.
Walida? Walida? Wannan yarinya na ta raina min hankali. Taɓi. Yarinya da nace ka ta tafi makarantar ne ta kama hanya ta tafi? To wallahi da ki dawo ki same ni ina daidai da ke a cikin gidan nan. Wallahi ni ma warki ne daidai kugun ki wallahi da ki dawo Walida. Lallai ka. Ye?
Ya na ganki a wani tsaye kamar wata 'yar doka?
Ai ko dole ka ganna a tsaye kamar 'yar doka. Wannan yarinya tsinanniya mara kunya mara mutunci in ba ta aiki ba ta gama min aiki na ba ta kama hanya ta tafi makaranta.
Kin ga dakata da Allah. Saboda ke ba ki da kirki, yarinyar nan na rasa me wani dalili ne isa kika tsani yarinyar nan kwata kwata. Yarinyar nan ke ga baki ɗaya kin tsane ta, tun da yarinyar nan take ban taɓa jikin yabe ta ba.
Ai ko ban taɓa ƙaunarta ba, domin ka san tsintsarkiyar mage ai ba ta mage. Wallahi ina daidai da ita za ta dawo gidan nan ta tarar da
Haka kika ce? Haka kika ce? To na rantse da Allah, wallahi tallahi kika taɓa yarinyar nan, wallahi sai ranki yayi mugun ɓaci, na rantse da Allah.
Ni dai ina daidai da ita cikin gidan nan, wallahi in ta dawo ina cikin gidan nan Allah sai na ɗauki mataki idan bai ba ta raina min hankali.
Sai kin ɗauki mataki. To dan Allah dan Annabi ki kashe ta. In dai kin isa ke ya ce, in ta dawo gidan ki kashe ta. Ni kuma za ki ga yadda zan yi.
Ba ubana ba kashe ɗan yiwa ma ina daidai da ita cikin gidan nan wallahi.
Walida, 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 walida.
Lafiya ƙalau.
Yawa. Wallahi me sake zuwa late ne?
Wallahi wasu ayyuka na tsaya ƙarasawa, amma insha Allahu zan kiyaye.
To shikenan. Sai shi ta bai.
Walida, walida.
Abokina,
Na gabata, gabata.
Kana nan kana bincike kenan.
Wallahi yana ina bincike, ka san shine cikar malami.
Gaskiya ne, ban ga laifinka ba. Abokina,
Na'am, na'am.
Ni ko ina so ka bani wata shawara.
Kan wanda?
To ya kai ka sa abin da ke cikin zuciyata?
Fuska kawai.
Gaskiya ne kam, sai dai ban san yadda zan yi ba.
To gaskiya kada ka gaya mata saboda ka jira ta yi kandi tun ta kusa ta yi kandi.
Haka ne, to babu damuwa. Gashi na ga saura minti 10 a tashi.
Ni ma na gani gashi nan ba.
Mu je gida kawai.
To shikenan, sai mu tafi.
Walida, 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 walida.
Ƙanwata na gani a ɗakinsa, kuma ga mahaifiyanmu nan. Mun yi masa yarjejeniya, mun ce babu shi babu ita, kuma kawai sai muka neme ta muka rasa. Ina zuwa ɗakinsa sai na gan shi yana ƙoƙarin cire mata kaya.
Yaya Fadil, ka ji tsoron Allah. Iya ɗakin kawai ka ga na shiga, amma bayan haka ba ka da wani abu da za ka faɗa, kuma babu abin da ya faru.
Muddin ina raye ni dai, idan ina numfashi, wallahi ba zai taɓa auren ta ba, dan ba zan bari ya aure ta ba. Gwara in karta da ya aure ta. Wannan ne.
Wallahi idan aka raba ni da Nawaf, babu wanda zan aura a matsayin miji, babu wanda zan iya zama da shi.
Wannan gayyatar ta da kai ta shigo ɗakinka zai iya ɓata maka komai a rayuwarka. Sa'ilin zai iya zuban maka da mutunci a idan al'umma. Sa'ilin nan danginka da 'yan uwanka duk za su fahimci wani abu na rayuwarka wanda ba mai kyau ba.
Wannan abu kuma da ya mana, Allah zai saka mu.
Wallahi cire soyayya Asalamiya a raina ba ƙaramin abu ne tashin hankali.
Wallahi Umma, ni ba zan iya rayuwa ba tare da Nawaf ba, wallahi ina son shi. Wallahi sai dai ta abin da za a yi a yi, amma ba wanda ya isa ya raba ni da Nawaf.
Wallahi bata isa ba, duk abin da za ta sai dai ta yi, amma wannan ɗan iskan ba zai aure ta ba. Ya zama dole mu ne za mu zaɓa mata wanda zai aure ta, mai mutunci, wanda ya san mutuncin iyayenta, wanda ya san darajar mutane.
Wallahi yaya baka isa ba, tunda ba kai ba ne ka haife ni.
Ai ta dinga mata irin wannan izaba har ranar yau mata kulu, har sai ta cire ɗan nan a cikin ranta.
Dakata! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan Allah ya kamata hankalinku ya dawo jikinku. Ba a ɗaukan hukunci cikin zafin rai, ya kamata ku gane cewa da hankali ake samu a samu mafita, amma ba da wannan yanayin da kuka ba.
To yanzu ne daidai lokacin da ya kamata a ce ka sanar da ni komai.
Duk abin da ya samu matar da zan aura, to wallahi tallahi sai ne masa abin da zato bai taɓa zata ba.
Shi kuma hauka yi, mu ma za mu nuna mu fi shi hauka. Haukan namu mu ne lasis ne.
Inda duk mutum ya ga ‘yarka, to ba wai ya tare ta a titi a ƙulla abin da iyaye ma ba su sani ba.
Sai ka bincike su, ka san waye shi, wa ya yake, ya asalinsa yake.
Aslamiya, ya na ganki a nan kuma?
Ya ba za ka ganna a nan ba, tunda kai kana tsoron ka je inda nake.
Aslamiya, dan Allah kake da Aslamiya!
Har inda kake.
Son zuciya ne saboda iyaye sun hana ka yarka sai ka kama ka kashe ta.
Abu cikin ƙanƙanin lokaci farin ciki ya koma baƙin ciki.
Kama ta dan Allah ku shiga da
Munafiki, kashe ta.
Ta shari'a wallahi sai a lahira.
Ai ba za ka ganta ba, domin a inda ka yadda gawar, a nan ka yadda wayar.
Ka bayyana wa duniya gaskiya ko kai ma ka ja wa kanka zuwa lahira.
Dan Allah kin ga ki haƙuri. Wallahi wallahi ban shirya zuwa lahira.
Duk macen da za ta yi gangancin ba wa namiji rayuwarta, to ta sani tamkar ta tona wa kanta kabari ne. Na so shi sosai, na ba shi komai nawa. Ban taɓa son wani kamar yadda nake son sa ba.
Ke fa ya kamata ma a ce kin shiga gasar sarauniyar kyau. To ma wace gasar sarauniyar kyau za ki shiga? Bancin ke ce sarauniyar kyau cikin sarakunan kyau gabaki ɗaya.
Ka bi ni kamar yadda na bi ka, sannan kuma ka so ni kamar yadda na so ka.
Kalamanki suna ruɗa ni.
Kuma suna sauya min tunanina. Me yasa ba zan so ki ba? Me yasa ba zan bi ki ba?
Duk da cewa idanuwana ba sa gani, amma zuciyata tana tabbatar min kai kyakkyawa ne, mai tsananin kyau ne kai. Kana bani farin ciki a duk lokacin da ya dace, Habibina.
Lalata kuke mana akan titi da tsakar ranar nan?
Lalata? Ban gane lalata ba.
Wannan wani irin rashin hankali ne haka?
A irin ku dama haka yake muku ai.
Ba za ki gode mu Allah akan jarabawan da ya miki ba? Sai kin
Producer Nura Sele.
Akan titi? Wai akan wannan makauniyar ce, wai Ahmad yake wulaƙanta ni. Don Allah ki ganta.
To aiko za mu raba shi don ubanki.
Executive Producer Smart Dalla Dalla. Rikici a So.
Sako kike ƙoƙarin isar miki?
Saƙon so ne.
Sai dai ni kuma na daina san ki.
An wulaƙanta ki. Idan wulakanci ne ba kya so ki fita a gona ta mana. Me yasa za ki so abin da Saƙon so ne.
Kike ƙoƙarin isar miki? Sai dai ni kuma na daina san ki.
An wulaƙanta ki. Idan wulakanci ne ba kya so ki fita a gona ta mana. Me yasa za ki so abin da nake so?
Na daina son ki. Ki daina bina, ba na son ki, ana so dole ne?
Wallahi maza duka mayaudara ne. Kamata ya duka a haɗe su a kashe, sai na kona mu kurmus.
Batula, dan Allah ki haƙuri.
Director Malam Onsha. Wannan shiri mai dogon zango zai dinga zuwa muku akan YouTube channel ɗinmu NC Celebrity a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Kana zai dinga zuwa muku a tashar Dalla Dalla TV da misalin ƙarfe 8 na dare. Rikici a So.
Walida, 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 walida. To mu sani komai akwai Allah, to ki haƙuri ki bar ƙwalla, ki dai kawai kamala haula, ki sa lura cikin rayuwa, abin da ya zo ki bar damuwa. Walida, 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 walida. Komai yana da farko, kuma yana da ƙarshe. Walida,